Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har ila yau dai masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, gani ga wato Shagon Audun Tinga. Shagon Audun Tinga bayan damban su wato da shi da Shegiyar Mota. Saboda a baya da yawa mutane suna ta cewa tsakanin Shagon Audu da Shegiyar Mota, wato Shegiyar Mota yau Shagon Audun Tinga kisa ma ba adadi. Wasu dai suna ta faɗa, amma dai yanzu gani ga Shagon Audun Tinga, za mu ji daga bakinsa. Shagon Audu, mutane suna cewa wai Bagon Audu Argungun ya ma kisa, wannan damban ku ba shine na farko ba, ya abin yake?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin alaikum salam.
Wasu yana nisa da na kusa, maza da mata, ina muku fata alkhairi. Kuma ina godiya da addu'an da kuke mana, kuma mun gode da ci gaba da addu'an da kuke mana, saboda da addu'an ku ne muke tafiya. Muna jin addu'a. To, ni dambe na da Shegiyar Mota kake tambaya ko? Aini Shegiyar Mota ko kawai ne a dambe bai taɓa yi ba, bai ma taɓa ni bugu na in suma ko kuma irin
in tsaya cak na'am.
Ni ban taɓa ba.
Eh, wato bai ma taɓa kafa ka ba. To amma a yau wannan damban da ya ba mutane mamaki, ana ganin cewa sai ka yunkuro ka to kuma zaka bige shi, sai a ga shi a nan din ma ya tare ka dai kun tafi da gara gara ga baki ɗaya. To ai shine mutane suke ta tantama. Yanzu misalin tsakanin kai da shi, nawa da nawa kuke da shi a kisa?
To ani ni ko yau saboda ci zuci, ni ba ma yi tunanin za mu yi dambe da shi turmi biyu ban buge shi ba. Ni ban taɓa tunanin za mu yi turmi biyu da shi ban buge shi ba. Saboda ni ban mu taɓa turmi biyu da Bago da Argungu ba, kuma ni Bago da Argungu bai taɓa buge ni ba. Ni nan mai kisa uku.
Kisa nawa?
Kisa uku ne.
Kisa uku.
Eh.
To Shagon da a ina da ina ka bige shi?
A Makera na buge shi. Mota suka ci mana Makera da shi da Bagon Fiju. Da shi Bago Argungu da dogon Bago Argungu. Da dogon Bodinga. Suka cin mana. Aka ba ku sai sa damben. Na kama shi dambe, ya ce ba zai yi dambe da ni ba, ya dambe da Shagon a Sharuwa, na yaron shi ya tare, na zo na buge yaron shi. Yaran shi biyu, wani dogon shegen mota da saƙon shegen mota. Rana ɗaya na buge su.
Wato duk ka hada da shegiyar motar da ma motar mai kyau duk ka hada ka buge.
Washe gari na zo na buge shi. Ya yi mota ya wuce Ibadan. Ina can na yi na cin mai Ibadan kuma.
A Ibadan din.
Na buge shi. Na zo Mina an ka samu na damben 10,000 ma. Da daddare haka. Kuma turmin harko ni ba mu taɓa turmi biyu da shi ban buge shi ba. Na buge shi.
To yanzu ya kake ganin cewar damban ku, tun daga shi dai a nan da yawa wasu wanda ba su taba ganin damban ku ba yau sun ga damban ku, kuma sun ga inda kuka kare jini buri jini da shi, duk dai da za a ce a damban dai an gani sai ka ɗauko za ka bige shi, kuma sai abin ya juya an ga kana kamar ka gaji ne a damban, kuma shi ma ya dinga daga ƙarshe yana nema ya bige ka.
Ba gajiya ba ne, ko mu ya sa abin da ana yi, ya san waye ni, ni na san waye shi.
To yanzu baka ganin cewa, baka tunanin cewa wannan kashe-kashen da kai masa gida uku, baka ganin cewa a yanzu ya ɗauko haramin zai iya rama wannan kashe-kashen?
Ai wannan lokacin ma ya da din ma ya dambe bisa ga yanzu. Saboda yau ni damben mu ma da ni da shi. Ya kusan in ce ma tausayi bani. Saboda ni ba haka muke dambe ba. Yana yanzu ka diba damben mu da shi, ai sai ka tausaya mai. Amma in da ne damben yin ta za mu yanzu, ka diba ina bin shi ma yana gudu. In da ne damben za mu yi, kuma damben za mu yi, ni dama damben mu da shi ba mu taɓa wai wahalar dambe ba.
To yanzu
ni da na taso ina dan Matashi kuma yana ba shi saboda ni dambe ba za ta haɗa ni gaba da kowa ba.
matashi.
Ni duk muna dambe da kai ba shi ne wai ba zan baka girman da kake ko kuma ni kawai dambe mu yi ta nan ne na aje, in mu yi dambe nan na mun aje ta mun gaito mu zama
To Shagon Audu, mu jiyo kan wato Bagon 'Yan Sanda, mun ga cewa inda kuke ciwuwa da Bagon 'Yan Sanda, damban ku nawa da yaya kuke tsakanin Bagon Shagon 'Yan Sanda da kai a dambe, nawa da nawa kuke?
Bagon Shagon 'Yan Sanda kisa uku muke da shi.
Kisa uku yayi maka kenan?
Na masa.
A kisa uku kai masa?
Bai taɓa buge ni.
Shi ma bai taɓa buge ka ba. To da ina da ina ka buge shi?
A Birnin Kebbi.
Ɗaya.
A Bini.
Biyu.
Bini ma sai da ta da rigima. Da na buge shi. Aka ta ya ki tsayawa ya buga min dalma nan. To da nan kuma na buge shi Abuja.
A Abuja. To amma kuma akwai wani abun mamaki. Mutane da yawa an ga da cewa Allah yana baka nasara a kansa kana bige shi, amma kuma an ce tsoron haɗa gari kake da shi. Idan ka ji an ce yana gari guduwa kake, saboda kana jin tsoro kai ya rama wannan kisan da kai masa. Ya abin yake?
Ani ban tsoron ya rama. Ani ba gwan san ni, amma duk yanzu yan dambe babu wanda nake son mu haɗu da shi mu yi dambe ko ya buge ni ban da bakin ciki irin shi. Saboda idan zaka diba duk a arewa ba wanda ya kai Bagon 'Yan Sanda dambe.
Saboda shi ɗaya ne zai je inna ake tunanin ba za a je ba ya je. Don ni babu inda babu 'yan sanda ya burge ni irin da ya je Kebbi har yayi sati 2.
To ya zaka ce ga Ali Kanin Bello? Mun ga cewa kusan shi Kebbin ma ta zame masa gida, zai shiga ya dake ku, ya dake ku, ya fito ya koma garin su. Ya zaka ce? Kuma mun ga cewa damban ku da kai da Ali Kanin Bello kun taɓa yin damban so ɗaya a Maraba a gaban idonmu. An ce damban ka sha da ƙyar, har yanzu an sa muku kuɗi kuma kana jin tsoron Ali Kanin Bello ka ƙi ka kama shi. Ya abin yake?
Ai ni musu bawo ga dambe yanzu. Wallahi kai ni ban taɓa jin tsoron ɗan dambe ko dambe ba. Ni har yanzu ni ina Allah ya min ni har yanzu musu bawo wallahi ban taɓa jin tsoron ɗan dambe ba. Kuma ni ban taɓa jin wai ɗan dambe na ga gari in ji gaba. Kai ni ban taɓa ganin ɗan dambe da naka jin tsoro ba har gobe. Ni abin da na ɗauki dambe faɗuwa guda ce. Idan ta zo min ni sai dai samfota na su ji bakin ciki ko kuma ni ba a taɓa buge ni ni ji ba a can rai. To ni babu ɗan damben da nake tsoro. Sannan Ali Kanin Bello muna dambe. Kuma ni ban tsoron Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello bai jin
To yanzu dan ku da Ali Kanin Bello?
Damben mu ɗaya da Ali Kanin Bello.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai.
To amma an ce ka ƙi yadda aka koma na biyu.
Mun ƙi yadda, na ƙi yadda ko mun ƙi?
A'a, ka ƙi yadda dai. To ai kana ganin an ce kaga dai Ali Kanin Bello an ce a Maraba ko da ke za a ce mutane da sun ganin bana ku an ce in ya zaburo sai ga Shago Audu ya zunduma baya da fili da gudu.
Ai ko wannan dambe musu ba an gaban ka an kai kaga dambe. Ni Ali Kanin Bello abin da ya sa ko ga wannan damben na ba shi respect saboda wannan damben a kaina mun je dambe Katsina. Dalili na arewa ta zage Ali Kanin Bello sun kai. Ko ba haka ba? Ni kuma da ta zo dan bangasa na ce mata kaga dan bangasa ta riga ta haɗo mu da kai. Amma wani ba zan ce ba zan yi dambe ba. Dun ni gaba ɗaya ba za in zo gidan dambe in ce zan wani ya ɗauko ni in zo dambe ba. Wallahi ko gidan mu guda da mutum sai mun yi dambe.
To Shagon Audu, yanzu ka shirya wato don manka da Ali Kanin Bello a taƙaice kake so ka gaya masu saurare kenan?
Ni ai ni dama Ali Kanin Bello na gaya mai ko Katsina an sa wani ce in za ka yi damben kuɗi, in za ka yi zan yi dambe ai na kuɗi ba ta da wani waye tare kawai samu ne. Kaga in muka yi dambe samu zan yi, samu zai.
Gaskiya ne.
Kaga kuma ina son samu, yi ma yana son samu.
To yanzu Shagon Audu, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka musamman yan Gurmaɗa?
Masoya na Gurmaɗa, mun gode da addu'an da kuke mana. Mu mun san suna mana addu'a sosai. Kuma wallahi suna yin ƙoƙari akan mu da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Saboda addu'an masoya suna bibiyan mu ko ina da ko ina.
Gaskiya ne.
Saboda ka san ita dambe idan ka taso, idan kai ne yau to wata rana ba kai ba. To ku so kar ku ce gwani kawai kuke so. Saboda shi gwaninka idan ba a buge shi to ba kowa ba ne garin. Ka so gwaninka ko da yana faɗuwa ne. Idan ka ce gwaninka kawai ya rinka bugewa ba a buge shi. To ba za ka taɓa wata rana idan za ta wayo kan shi to kaga to ni masoyina ko bai bani komi ba a dambe. Ina son idan na yi dambe da suka ya zo irin na faɗuwa ko na wani abu haka, ɗauke ta muƙaddari ne, ni mai mai ne. Ya amini ya ɗauke ta kawai an Kawai ya yi min addu'a Allah ya tsare gaba.
Ta zo ne. To Shagon Audu, musamman a jihar Kano akwai coach ɗinku wato Bibi da yake ta ƙoƙari akan ku akan Gurmaɗa, me zaka ce masa?
Gaskiya yana ƙoƙari sosai. Saboda kusan in ce ƙoƙarin da yake muna nan jihar Kano. To duk wani ɗan damben da zai zo jihar Kano ya san idan ya ce cewa Mabibi bai ƙoƙari akan da shi da baban gida. To wallahi ya yi ƙarya. Saboda ni ina ganin ma yawan ƙoƙarin su. Saboda su ne za su tashi su yi abu, su yi abu a zage su a yi mai duk akan mu fa. Kuma ni wallahi cewa Mabibi in ba Kano ba ma ban san shi ba.
Gaskiya ne.
Shi ma bai san ni ba. Amma yau ina da alfaharin cewa ko wani gurma ɗaya taso daga wani jiha ya zo Kano. Inda ya tsaya shi gurma da babba da yaro. Na san cewa Mabibi zai tsaya mai da shi da baban gida. Za su tsaya mai a matsayin kamar waɗanda suka sani.
Gaskiya
Kaga ko muna godiya da abin da suke mana.
To masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo Shagon Audun Tunga kenan. Kun ji yadda muka tattauna da shi muka yi wannan hira da shi akan cewa fa ya ɗaura ɗamarar dambansa da Ali Kanin Bello. Kuma yanzu ba
yanzu ba ma wallahi musu bawo.
To
Yanzu ba wai arewa su shirya. Kudu su shirya. To su kudu ina tausaya mu kuda.
A yanzu kuda tausaya musu kake?
Eh, saboda kuda.
Kana ganin
kamar irin su mai gida Aminu mai unguwa.
To sako gare su kenan. Su kana tausaya musu saboda kana ganin cewa kamar ba su da yan dan makomi.
Yanzu su bi yanzu mu ne ai mu ne jigon su yanzu.
To kar ka manta fa suna fa da yara matasa masu tasowa fa.
Ai Kai ai guru ma ne ai matasa ba su karewa kuma gwani bai karewa.
To.
Ai yanzu kudawa mu ne damben su.
Suna da masu damben. Amma su sun san mu ne damben su. Saboda yanzu Kudawa, idan zaka cire ɗan alin ba ta isan ka. Ka cire Rabe. Ka cire waye? Babu ma.
Gaskiya yanzu ka ce alin ba ta isarka da Rabe, to kaga wa'anda kake dan jin tsoro kenan da suna wayannan.
A ani ba, ai ba wannan, ai ni gaba ɗaya ba, ai ni ba wanda nake jin tsoro.
A ta ai mijin kalin sabo.
Nace su ne masu damben su, su suke wani alfahari da su. Su ne waɗanda saboda suna da wanda ada zuciyar dambe, amma bai tsoron hannu gare.
To shikenan dai, a masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, a Shago Audun Tunga kenan muka tattauna da shi. Wai ya ce Jamusawa su shirya, wai Kudawa su shirya, kuma tsoron su yake, tausaya wa Kudawa yake. To za mu gani cewa su ma Kudawa inda za su mayar da martani akan wannan magana da kace kana tausaya musu. Insha Allah rabi, ko garin Abuja za mu haɗu da kai kuma za mu taka insha Allah.
Nan ma mu haɗu da suna ai ni Kudawa na wune na ce ma.
To shi
ba wai ina musu nace su riƙe mu, mu yanzu mu ne su. Mu ba mu da wani.
Saboda ba su da yan damban da kake tausaya musu.
Ni yanzu inda ma na ji an ce ga wani can azabi Kudawa. Yana bugun Kudawa, to ƙoƙarin nake ko ban da kuɗi in je garin.
To alhamdulillah, kamar yadda mutane suke faɗa cewa dama tsakanin Gurmaɗa da Kudu maja ce, ashe haka ne, maja maja ce.
Ba wani maja.
To ai gashi misali ka faɗa maja ce mai kyau.
Mu ba ma maja. Mu ba ma maja, ƙwace yana son mu yana mana.
Zo
Ai mu ba ma maja.
To masu kallo dai, kamar yadda kuke kallo, gani ga da shi ainihin coach ɗin Gurmaɗan ma muna tare da shi. Coach, a ƙarshe za mu ɗan sako ka 'yan saƙonni mu ƙarasa wannan hira tsakanin kai da babban yaron ka, wato Shagon Audun Tunga. Mun san cewa dai gashi yaron ka ya ɗan lissafo dai a kudu wanda yake ɗan jin tsoro kamar mutum biyu ne, ba su da yawa mun san. Kuma ya faɗa alaƙar ku da kai da Kudawa, mun san cewa maja ce cikakkiya. Kuma dama an ce wannan tsakanin Kudu da Gurma da maja ce, sai yanzu muka ƙara tabbatarwa da maja. Coach, me zaka ce?
To wannan magana musu ba kai dai ka faɗe ta, ba shi ya faɗe ta ba.
A'a, kai ya faɗa da bakinsa ba.
Yake cewa a cikin wasan Kudawa. Yake cewa mutane biyu ne suke da ƙoƙarin su tsaya su dambe. Aka san su yanzu. Sabanin wani suna da wasu 'yan damben ba sa iya tsayawa shi saboda suna jin tsoron. Shi ne abin da yake nufi, amma kai kuma kana magana.
To dai za mu gani dai, in dai haka ne za a fito fili, ai za ta haɗa tsakanin a wannan lokaci. Za mu gani dai, tunda dai wasanni yanzu gashi mun sa wasu a gaba da yawa za a yi in Allah da kadda kuma ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma muna tare da ku a koda yaushe a insha Allah rabi, ku ci gaba da biyon mu.